Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon, bidiyon mu na biyu akan wato broker Quotex broker. So, okay, last video mun yi bayani yadda zaka saita ta da yadda zaka yi verifying, but a wannan bidiyon za mu yi muku bayani yadda za ku ɗauko application ɗinta. Kai tsaye bayan kun yi rijista can gabaki ɗaya, kawai nan da kun zo login ɗinta za ku yi, za mu shigo kamar yadda kuke gani Play Store, sai kai searching ɗin wato Quotex broker. Kun gane? Ga ta nan Quotex broker, kana searching ɗin Quotex, so za ka iya searching ɗinta haka. Network ne ke ɗan mana running, amma bari ya ɗan gama ku ganta, ku ga ta kawo ɗin baki ɗaya. Ok, bari network ya ɗan gama shi kenan. Ok, wai akan 3G ma nake kenan. Ok, so kamar yadda kuke gani ga nan ya kawo muku wato broker guda biyu, akwai Expo wancan expert option. So za ka yi amfani da wannan Quotex broker ɗin ne while lokacin da za mu yi abu, saboda ita za mu iya sake, za mu riƙa saka muku signal. Kuma signal ɗin zai fara ne daga gobe. In dai ka kasance a cikin group ɗinmu wato na Hausa Traders, Hausa Guide, so duk za ku iya samun wannan wato signal ɗin. Idan kuma ka san baka a ciki, idan ka buɗe ta kai verifying kai komai, kai depositing, za ka iya idan kai depositing ka yi min magana in sa ka a cikin group domin samun signal. Ko da ace baka iya trading ba, kar ka damu da wannan. Mu za mu riƙa muku analysis sannan mu riƙa saka muku signal wanda insha Allahu za su yi guiding ɗinku zuwa yanda za ku yi making ɗin, za ku yi reaching up ɗin wato broker naku wanda za ku fara samun income da yawa insha Allahu. So kai tsaye da ka zo ka sauke ta, za ka shiga open. So kana shiga open, so for now ni yanzu ina ga za su kawo ni kan dashboard ɗinta ne. Wani lokaci dalilin da ya sa shi ne kamar ina kan login ɗinta. So amma dai bari ta gani. Kawai kuna shigowa ciki za ta ɗan yi muku searching kamar yadda kuke gani haka. So bayan ta yi muku searching, za ta wuce gabaki ɗaya. Ok. So network ɗin ne wallahi yake ɗan running down. Ha! Bari ta ɗan gama wannan searching ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani yanzu ga nan ta buɗe. Za ku ga sun bamu login nan kamar yadda kuke gani. So nan za mu yi login ɗinta wato da account ɗinmu. Ok, kamar yanzu yadda muka yi login sai mu wuce baki ɗaya. Ok, requesting is bad. Network ne wallahi, bari ku gani. Na fahimta. Za mu gani gmail.com. Sai mu kira shi, ok. Requesting dai is bad. Bari mu canza password ɗin, mu canza sa password ɗin. Bari mu fita baki ɗaya. Sai mu sake shigo ta baki ɗaya. So Quotex broker, bari mu searching ɗinta. Q, ok. Ok, so yanzu ga nan ta bamu. Ok, so bayan kun ga ga na shigo yanzu ina dannawa ta wuce, sun ce za su tura code yanzu kamar yadda kuke gani haka. So za su tura shi kan email ɗina ne. Bari in je email. Ok, so kamar yanzu za ku ga ga pin ɗin nan sun turo mun. Za ka gani za su 921709. Sai mu sa 921709, ok. Sai mu danna kan login baki ɗaya. Kai tsaye zai wuce mana akan broker directly kawai. Da ya connect, da ya karɓe mu a matsayin wato ba robot ba kamar yadda na gaya muku. So kada ku damu da wannan abun da yake baku, tsaro ne na tabbacin cewa abun na da tsaro kenan, broker na da tsaro. So Exness ɗin na da tsaro kenan. Eh, wai Exness. Quotex broker na da tsaro. Ok. So insha Allahu duk a cikin wannan bidiyon za ku fahimci komai da komai akan ta. So amma dai ita ma tana da series nata wanda insha Allahu za mu yi, amma dai a yanzu yana da kyau mu fara yi muku bidiyon akan yadda za ku buɗe ta da yadda za ku yi deposit da dai sauransu baki ɗaya. So dalilin da ya sa kenan kuka ga na ɗan tsaya muku a hakan delay a kai, okay? Na muku, okay, yanzu za ku ga ga nan ta buɗe. Kamar yadda kuke gani haka, idan da za mu shiga cikin wannan guraren za ku ga akwai currency da ake amfani da su gaba, currency ɗin da muke using da su a cikin sauran wato broker mu, ko in ce a sauran trade ɗinmu, trade app ɗinmu. So kai tsaye yanzu bari mu shiga, akwai na crypto, Bitcoin haka, akwai dai sauransu. Kowanne za ka iya adding ɗin shi dai again. So abin da za mu yi yanzu, za mu je kan deposit kamar yadda kuke gani haka. Za mu je kan deposit. So muna zuwa kan deposit kamar yadda kuke gani haka. So wannan verifying ɗin ba lallai ba ne kai ya baka shi.
Ni ma ina ga akwai ƙarancin ɗin network ne, dalilin da yasa suke bani shi kenan. Za ka iya ba lallai su baka shi ba. Yanzu za mu je kan deposit direct kamar yadda na ce muku. Bayan ka shigo kan deposit direct, za ka ga bank transfer. Kai tsaye za ka danna kan bank transfer. Za ka danna adadin abin da za ka iya deposit. Za ku ga wato minimum of deposit $11 ne. Kun gane? So yanzu sai mu ce za mu yi deposit ɗin $11 ko kuma mu ce za mu yi deposit ɗin $13 ko kuma $14 haka. Misali, for now yanzu mu ce za mu yi deposit ɗin $14. Sai mu ce bari mu yi deposit ɗinta, ita za mu yi amfani da ita, sai mu wuce kawai kai tsaye kamar yadda kuke gani haka kan deposit ɗin nan. So muna zuwa kan deposit ɗin nan, za su wuce da mu payment gateway ɗinmu wanda za mu yi amfani da shi, wanda za mu tura ma kuɗin da kuma adadin kuɗin da za mu tura. Okay, something went wrong. So bari in ƙara komawa. Okay, so okay. Okay, sai mu dawo nan transfer. Sai mu zo nan mu sa $14. Sai mu ce kan deposit. So okay. So kamar yadda kuke gani, ga nan ya bamu wato komai da komai. Kun gane? So a yanzu haka sun ce sun bamu minti 59 akan mu tura kuɗin nan, za mu tura 21,965. So kuɗin nan iya su ɗin kaɗai za ku tura. Idan ka sake ka ƙara wani abu a ciki, ka samu matsala. Kana ƙara ko ₦5 ce akan kuɗin da ka saka a nan ciki, so zan iya ce maka ka yi losing ɗin kuɗinka. So ko kwabo ɗaya ne kar ka bar shi. Kawai abin da za ka yi shine ka duba adadin kuɗin, so ka saka adadin kawai abin da suka tambaya. Kamar yanzu yanda suka ce har da ₦65 ɗin nan, kar ka ce wai za ka yi musu gwaninta ka saka da 70. So in ka saka da 70 70, ₦5 ɗin nan da ka saka za ta ɓata ma al'amari gabaki ɗaya. So yanzu bari mu je mu tura kuɗin ku gani. So yanzu misali za mu saka kuɗin namu. In ma son samu ne, in ka ga za ka manta, ka rubuta kuɗin naka a nan domin kar ka manta su. 1,965, kun gani? A dubu ɗaya da ɗari ɗaya da casa'in da 21,965. Okay? So kamar yadda kuke gani haka, za ka kwafi account number kamar yadda kuke gani wannan, ga sunan bankin nan, Premium Trust Bank. So kai tsaye za ka je shi za ka tura ma wayannan kuɗin. Abin da za mu yi, za ka ga ga sunan mai account ɗin nan. So sai beneficiary name is, wato ga nan kun gani, Said Digital, Said Digital. Okay, so yanzu za mu yi minimizing, wanda idan ka koma inda za mu tura mu yi minimizing mu koma, za ku ga ga kuɗin nan. To yanzu bari misali mu je mu tura kuɗin. So kamar yanzu haka. Okay. Kun ga dai ga deposit ɗin mu can yana tafiya kamar yadda kuke gani, ga mintuka can suna tafiya. So haka suke mintukan su ƙare ba tare da ka tura kuɗin ba. In kuma mintukan da suka ƙare ka tura kuɗin, to ka zan iya cewa ka kira ruwa. So yanzu misali kai tsaye za mu je, yanzu za mu ce bari mu tura kuɗin kamar yanzu, sai mu searching ɗin bankin Premium Trust Bank. Okay, so kun gani, mu duba Premium Trust Bank, sai mu ce so shine, sai mu dura haka, mu yi hakan. Sai mu danna next, sai ka rubuta adadin kuɗin 21,965 kamar yadda kuke gani, 21,965 kamar yadda kuke gani a haka, sai mu danna yes. So mu danna kawai za mu tura haka. So kai tsaye kawai mu danna turawa, sai mu danna password. So a yanzu payment ɗinmu ya tafi direct to zuwa wato broker mu kamar yadda kuke gani haka. So kawai dai yanzu nan guraren in na zo nan in rubuta "I have sent payment", kawai ina tura haka za su yi checking, daga nan za su yi mun verifying kamar yadda kuke gani haka. Yanzu dai na tura musu adadin kuɗin da suke so a cikin wato wannan broker baki ɗaya, a cikin wannan Quotex broker. Yanzu sauran abin da ya rage kawai su samun dala su yi mun confirming. Yanzu za su yi confirming ɗina a matsayin wanda ya turo musu kuɗin. So nan za ka ɗan jira su, ka ɗan ba su lokaci kaɗan. Bari mu ɗan jira su domin ku gani komai gabanku, a yi shi ku gani live. Okay. So kun ga deposit nan ya riga yi, sun ce "Thank you for your payment has successful." So mu ce back to website. So kawai mu ce bari mu koma back to website ɗinmu, mun riga mun gama. So a yanzu haka dalar mu za ta hau kan dashboard kamar yadda kuke gani, ga can $14 ta hau kan dashboard ɗinmu da wato point 16. Wancan point 16 dama tuntuni akwai shi. So yanzu live zan iya trading da wayannan dalolin da kuke gani. So yanda za ka yi depositing kenan, ga yanan account ɗinmu wanda kuke gani yana $14.
Yanda za ka yi depositing kenan duka. Sannan haka zalika yanda za ka yi withdrawing shine za ka zo kan tambarin ɗan kan nan. Bayan ka zo tambarin ɗan kan nan, za ka zo kan wajen, wato nan ɗan ƙwarƙwaron nan guda uku, sai ka zo ka danna withdrawing. Kana danna withdrawing, su ma za ka zo ga adadin kuɗinka, ga adadin nawa za ka withdrawing. Sannan bank transfer kai ma za a yi ma. So it depend da yanda ka yi. Ok, so kamar yadda kuke gani, za ku ga wurin withdrawing, ga amount ɗin abin da za mu withdrawing. So za ka iya saka account number ka, ka zaɓi bankin ka tura maka su in naira, saboda mu ma naira muka tura. So idan kuma ka je ka tura su in dollars, so za a tura maka su in dollar. Kun gane? Idan ka je ka tura su in dollars, kai ma za a tura maka su in dollars. Kun gane? Misali, ku je ku tura su ta exchanger nake nufi. Idan ka tura su ta exchanger, kai ma za a turo maka, za a baka damar withdrawing ɗin su ta exchanger. Yanzu za mu iya zaɓar bankin duk da za mu iya withdrawing kamar yadda kuke gani haka. Ga bankuna nan, ga Kuda, ga waye, Kuda Microfinance, duk ga dai su nan, Jaiz Bank, duka ga dai su nan. Kowane za mu iya sa musu account number, sunan da ya daidai da alaƙa da first name da last name ɗin nan da ka sa naka. So kada ku manta da wannan, ku duba gabaki ɗaya step ɗin yadda kuka ga na biyo before ku fara, wato abin da ya shafi trading baki ɗaya. Sannan batun signal, kar ku damu da signals. Insha Allahu mu za mu yi ta kawo muku signal sosai waɗanda za su amfane ku. Completely za mu yi ta kawo muku su insha Allah wanda za su amfane ku. Ku dai kada ku manta ku kasance da mu a cikin wannan YouTube channel namu, sannan ku yi mana subscribe, kana kunna alamar like. So kar ku manta da link ɗin na ƙasan wato description. Ku je ku buɗe, ku yi rijista, ku saka ko kuɗin da na saka ne, irin adadin kuɗin da na saka ne. Ku jira mu kawai, ku shiga cikin group group ɗinmu, Hausa Guide Hausa Traders. So idan kuma ba ku sa ba ku cikin wannan group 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 ɗin, ku ɗauki number mu ku yi mana magana ta WhatsApp. Akwai number mu a gefen bidiyon nan, ku yi mana magana ta WhatsApp. So insha Allah za mu samu damar da za mu yi guiding ɗinku zuwa duk yanda kuke so a ciki. So duka duka anan za mu dakata da ku. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba dangane da Quotex Broker, wato trading Quotex Broker. Signal za mu yi cikin su a group group ba ƙaƙƙauta insha Allahu. Ko da baka iya trading ba, ko da baka iya trading ba, ka iya baka da ilimin komai, in ka yi wannan step ɗin da na buɗe da buɗe tan bidiyo na ɗaya da na biyun nan, buɗe ta da kuma inda aka yi depositing, kai verify ɗin ta, kai komai. So insha Allahu signal kakka damu, za mu yi ta baka shi a cikin group group, kuma Allah da zai reaching ɗinka zuwa yanda za ka samu sosai da sosai a cikin wato bidiyoyin mu baki ɗaya. So Allah ya taimaka, mun gode, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba.